Iyalina take na mai mutunci ne haka gun kulawa kowa.
To a daidai wannan lokaci ina tare da babban babban baƙo a cikin wannan a daidai wannan lokaci wanda yake Uncle Kabir a cikin shirin Iyalina. Ka kasance Uncle Kabir a cikin shirin Iyalina. To amma zan so a daidai wannan lokaci a gaya masu kallo wai da wa muke tare. Shin Uncle Kabir ɗin ne dai?
Assalamu alaikum jama'a. Na ƙara dawowa a karo na biyu. Ina wa wannan gidan TV fatan alkhairi, wato Africa TV 3, Allah ya ɗaukaka ta. Kuma ni kamar yadda kuke gani ba Uncle Kabir sunana ba, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Sasin.
To
Ba Uncle Kabir ba.
Na'am. To ya kana ta gocewa daga Uncle Kabir, ko akwai wasu abubuwa da suka faffaru ne? Shin a wannan labari akwai wanda ya kira ka a waya ko kuma ya turo ma saƙo akan role ɗin nan da ka kai play na Uncle Kabir? Akwai wani abu da mutane suka kira suka sanar da kai cewar ka burge su, labari ya yi kyau, irin wannan? To ma dai so ka gaya masu kallo me ya faru.
To kaiwa gaskiya ka san cewa Uncle Kabir ba zai taɓa burge kowa ba gaskiya. Wanda zai burge kawai zai burge Alhaji Tahir ne. Shi Alhaji Tahir mai irin hali irin na Uncle Kabir.
Mai girma MD, wannan matakin da ka ɗauka ya daidai. Duk wanda ba zai bi umarninka ba, to ai waje da shi.
Ai na gaya ma tsarin da na yi, duk mutumin da baya tare da ni na saita masa hanya. Ai doka ce a gida. Wayanda suke zaune kuma na bi su da kakkausan murya, na gaya musu cewa my way or highway, abu liman ko a canja masallaci. Wannan shine tsari na kuma dole a bi shi.
Har idan an ɗauki wannan matakin kuwa, babu wani ɗa da mace ta haifa wanda zai nuna ka da yatsa.
Wane mutum? Babu.
Wannan gaskiya ne. MD, ban sani ba ko wani goro da nake son baka, ko za ka karɓa?
Goro? To goro ai fari na sani, ko akwai baki ne, akwai ja ko shuɗi.
MD, ka taɓa ganin bakin goro?
Ban taɓa gani ba.
To wannan goron fari ne.
A to fari alheri ne ai.
Zo mu je in baka goron.
Duk inda goro yake, amma ku ai ku tsofaffi ne kuke son goro, amma har sai na tuna lokacin ina China. Ka san fa jin fa dole ne mu a inda muke. Nan ne zaka ga mutane suna ta bacci ba sa motsawa.
Kabiru.
Alhaji.
Gashi.
Wannan fa.
A je a yi yayi lafiya.
Ban gane ba.
Wannan mota taka ce.
Alhaji, da gaske wannan motar tawa ce? Alhaji, ba ka gajiya da ɗawainiya kai aiki. Ai mun godiya ga Alhaji. Gaskiya fi sabilillah na samu saƙonni kala-kala daga gurin mutane daban-daban, har ma da iyalina, wato matata. Sabida idan muna kallo tare da ita ko kuma ita in ta kalla ban kalla ba, zan ji kawai tana kira na tana, "Me yasa za ka yi haka? Me isa za ka yi haka?" To daga nan na san cewa gaskiya ba abin kirki muka shuka a cikin shirin labari wannan iyalina ba.
To ka san shi ko da yaushe labari na wasan kwaikwayo ko wance fim, ana ɗauko labari mai kyau a nuna wa mutane domin su yi koyi da shi, ko in ce ɗabi'a mai kyau domin su yi koyi da ita, sai kuma a nuna musu ɗabi'a mara kyau ma domin su guje mata. To kuma mun yi sa'a duka waɗannan ɗabi'un mun nuna mai kyau, mun nuna mara kyau domin al'umma su gane wanda yake mai kyau ya ci gaba da yi, wanda kuma yake mara kyau ya gane ya sauka ya koma ɗabi'a mai kyau domin an nuna sakamakon ɗabi'a mara kyau. To a duka cikin wannan labari ina ga da ko in ce duka role ɗin da ka play na Uncle Kabir, za ka ga kusan tun daga comment, wani lokaci ma tun a wurin ɗaukan aiki za a ce kai wannan ka cika faɗa, ka cika kaza, ka cika kaza, ka cika kaza. To tun da labarin ya zo maka, kai ya ka ji a kan kanka tun daga farko?
Eh to gaskiya alhamdulillah, mu kuma tunda sana'ar mu ce aiki na fim, kuma muna yi don mu faɗakar kuma mu ilmantar kuma mu nishaɗantar. Akwai Abubuwa da yawa wanda mutane za su ɗauka daga cikin shirin kuma za su amfana da shi kamar yadda ka faɗa. Ni dai gaskiya fi sabilillahi na sami ba ma na comments ba da ake rubuta, direct call da mutane suke kira na daga nan Najeriya, daga wajen Najeriya ma. Wasu su faɗi abu negative, wasu su faɗi positive. Negative ɗin da ya fi yawa. Amma kuma ban yi gizau ba saboda na san cewa kamar yadda ka faɗa, faɗakarwa ne, muna ilmantar da mutane, mun ga repercussion ɗin abin. Abin da Uncle Kabir yake ƙarshensa ya zai kasance. Abin da Adamu Baita yake ya ƙarshensa zai kasance. To sai mutum ya ɗauka mai kyan ko mara kyan. Dole akwai ilmantarwa a ciki. To in dai ka ji fim ana cece kuce har ɗan kallo yana jin haushi yana turo da bad comment, kada mu ji haushinsa. Gaskiya fim ɗin namu ne yayi kyau. Idan fim ɗin bai kyau ba, ba za su ji a jikinsu ba har ma su dinga tura ko suna tunani kamar gaske ne. To wannan shi ya nuna cewa duk mutanen da suke cikin fim ɗin sun yi ƙoƙari, sun yi role ɗinsu yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Mu wannan a mu 'yan fim gaskiya nasara ce, nasara ce.
Na'am.
Amma kuma ina so mutane su sani cewa Uncle Kabir na cikin fim, kai ma da kake kallo za a iya saka kai role ɗinsa kuma kai acting irin nasa. To ba wai wani abu ba ne ba kuma ɗabi'a ce irin tamu ba wadda take a zahirance. A taƙaice dai dan dai yabon kai jahilci, ni mutumin kirki ne.
To kenan, ɗabi'an mutum daban ta gaske, ɗabi'a kuma ta fim daban. Saboda shi labari rubutawa aka yi, sai aka ce to ka hau kan wannan ɗabi'ar ka zama ita.
Ƙwarai kuwa, ai shi fim dama ai skeleton ne, ƙwarangwal ne.
Mm.
Kai idan za ka sama nama, ka sama jijiyoyi, ka sama ƙashi, shine zai zama mutum.
Mm. Na'am.
Kowa da kake gani a cikin fim ba shi da wani character tasa sai wadda shi fim ɗin ya zo.
Na'am. Mm. Eh.
Idan ka ce guda ɗaya za ka yi, kai mutumin kirki ne za ka yi ta zama, sai ka gani wani lokacin an ajiye ka a gefe saboda in role ɗin kirkin bai zo ba, shi kenan ba za ka yi fim ba kenan, ba za ka ci abinci ba, ba za ka rufa kanka asiri ba. To wayannan abubuwan su ne suke nuna mutum ya zama flexible, ya zama versatile.
Gaskiya. Mm. Eh, duk inda aka ɗora ka, ka hau ka shiga wajen.
Eh, kana nan ka shiga wajen.
Kamar dai wata riga ce. In an baka ita sai ka sa.
Yes, haka ne. Haka ne.
In an baka rigar boss kamar Uncle Kabir sai ka sa ta ka zama boss.
Eh, sai ka sa. Ni ban zata ma zan iya ba saboda gaskiya ba halayya ta ba ce ba.
Eh, gaskiya.
Kawai dai idan acting ya shiga jikinka za ka gani kawai idan an ce action sai ka ga mutum ya rikiɗe, ya juye, ya zama.
Eh. Eh, ka koma ainihin character ɗin.
Wallahi ni gaskiya na ji daɗin character saboda ta ƙara buɗe min wani hanya na samun abinci.
A Duk da wannan surutu da mutane suke yi suna cewa baka kyauta ba a waje kaza, sun ce ma wallahi idan ka kashe Adamu mun daina kallo. Irin wallahi.
Eh, to ai abin da nake so in kira ga mutane mu a addininmu na Musulunci, idan ka tsinkaye mutum ko ka kalle shi daga nesa yana da mummunan hali, ai ba tsanarsa kake ba, ba kuma mugun alkaba'i kake ja masa ba.
Na'am.
Addu'a kake masa Allah ya shiryar da shi. To haka ake son kowane musulmi ya zama.
Okay.
Ko Uncle Kabir ɗin akwai shi a gaske, ya kamata a ce mutane su dinga yi min addu'a shirya ba su dinga la'antarsa ba. Saboda idan ka la'anci mutumin da yake da mummunan hali, to lalle fa zai ci gaba da lalacewa ne kuma zai ci gaba da cutar da al'umma ne.
To zai ci gaba. Subhanallah.
Shi yasa Musulunci shine best addini gaskiya.
Na'am.
Shi ya zo da tsari na cewa mutum ya yi ba daidai ba a yi ma addu'a, a yi yafiya, a yi abubuwa mai kyau.
Mm.
Na tabbatar mutanenmu duk da suke kallon a channel ɗin nan tamu mai albarka, lalle mutane ne masu hankali.
Na'am.
Kuma na san mutane ne masu ilimi, sun fi ni da ilimi kuma sun fi ni sanin abin da ya kamata.
Mm.
To amma gaskiya wannan zai nuna cewa fim ɗin mu yayi kyau tunda duk da ilimin da hankalin nasu suka ajiye a gefe suka dinga surfa wa Uncle Kabir.
Gaskiya kan Uncle Kabir ya sha maganganu marasa daɗi a comment da sauransu. Dan ni ma har nake cewa a'a, to masu cewa fa wai za su daina kallo saboda Uncle Kabir ya shirya wa Adamu wata gadar zare gashi ya faɗa Adamu ya tafi kenan. Sun ce in fa Adamu bai dawo ba to su fa sun daina kalla. Saboda labarin zai zama Uncle Kabir ne kawai zai ta yi sharholiyarsa.
To yanzu abin da nake so masu kallon su gane, ɗan ƙara musu haske tunda an zo fil ɗin mu, mu fim namu ne. To idan aka ce fim ba irin wannan abun, to ya za a yi ya tsawo? Idan aka ce kawai hankali za a yi, Adamu kawai ya zo ya hankali ya shiryar da kowa, ai zai zama mai gajeren zango ne.
Eh.
To amma sai aka shigo da Uncle Kabir sai ƙara dama abun, sai ɗan kallo aka riƙe shi da suspense.
Mm. Eh. Eh.
Kuma gaskiya A zahirance ma a rayuwa haka ne yake faruwa. Ba wanda zai ce ya rayu bai facing irin obstacles na rayuwa ba ko irin challenge ba, ba zai yiwu ba.
Yauwa. Kamar ka ce jarabawa a rayuwa.
Jarabawa ta rayuwa.
Eh.
Ba yadda za a yi ka rayu ko ya kake sai ka ga ka yi facing irin wannan, ka fuskanci irin wannan ƙalubalen.
Mm.
To kuma mu fim ne muke yi, kuma fim ne muke so na faɗakarwa. Adamu mutumin kirki ne kuma kirkinsa ya nuna, saboda haka an zo za a cutar da shi, gashi kuma Allah ya saving nasa ya ƙara dawowa. To wannan shi yake nuna mutum cewa idan ka zama mutumin kirki, lalle lalle ba wani abu da zai faru da kai, ba wani da na sani a tattare da kai. Wannan maganar Ubangiji ce. Kuma ko da wani abin ya faru da kai a duniya, lalle kana da babban rabo a lahira. Sa a ce yanzu abu an zo ma kashe Adamu akai, to muna sawa Adamu rai gaskiya a lahira, wanda shine rayuwa ta dindindin ba temporary ta duniya ba.
Mm.
To kar mutum ya gani cewa a rayuwa irin wannan abin ya faru da mutum an ce an kashe Adamu, Adamu bai asara ba, ai Uncle Kabir shi ya asara, ai ba zai jiran duniya ba.
Mm.
Idan Uncle Kabir ya kashe Adamu, to ya mallaki dukiya, to me dukiyar?
To, yau da gobe, yau da gobe.
Ya ci tsufa zai kama shi, mutuwar za ta zo nan gaba.
To, shi ma ba a san irin bala'in da zai faɗa mai ba.
Adamu kuma
Mm.
Adamu yana can yana cikin rahama, shi kuma Uncle Kabir zai je tarar da Ubangiji ko ba daɗe ko ba jima.
Mm. Gaskiya.
Mu ba asara ai a musulunci irin wannan ba asara.
Da kuma wannan laifin. Gaskiya.
Ko da Adamun ma mutuwa yayi ba a yi asara ba.
Kuma,
Shi mutumin kirki ne.
to kuma sai na tuna da wani comment da na taɓa gani. Wani yana cewa yaya za a yi a gidan talabijin kamar Africa TV 3 a ɗauko mutumin kirki a ce wai mutumin da ba na kirki ba shi ke da nasara. Wani ya ce don me za ku yi haka?
To gaskiya wannan amsar ta shine yayi gaggawa.
Mm.
Tun da yadda cewa Africa TV 3 waje ne na ilmantarwa musamman na addini, kuma waje ne na hankali na nutsuwa.
Mm.
To ya tabbatar ba za su yi wannan mistake ɗin ba.
Na.
Ya yi sauri tun da ya kalla sai ya jojin daga episode guda ɗaya, ai sai ya bari a je ƙarshe.
Gaskiya.
Sai ya ga hankalin Africa TV ɗin za su yadda hakan ya tafi ko ba zai tafi ba.
Eh. Gaskiya. Mm.
Ya yi gaggawa.
Gaskiya ne. Gaskiya. To yanzu a duka dai abubuwan da ka faɗa da kuma yanayin wasu saƙonni da ka faffaɗa haka wanda masu kallo yanzu suke jin irin wannan abubuwan. To ban sani ba, a cikin role da ake baka wanne ka fi so? Ka fi son ka dinga fitowa irin boss irin su Uncle Kabir a sauran fina-finai da kake yi, ko kuma a'a akwai wani character da ka fi so a ce shi kake so ka dinga hawa a kowane lokaci a fina-finai?
Ni abin da na fi so gaskiya fi sabilillahi, wannan shi sa na ce ma na ƙara buɗe wani role wanda zai ƙara faɗaɗa min neman abinci na.
Na'am.
Amma abin da nake so 'yan kallo su sani, da Uncle Kabir da Adamu da Auwalu da duk mutanen da suke ciki duka ɗaya ne.
Mm. Na'am.
Me yasa?
Mm.
Saboda idan ba Auwalu fim ɗin ba zai yiwu ba. Idan ba Kabir fim ɗin ba zai yiwu ba. Idan ba Adamu Baitan shi ma fim ɗin ba zai yiwu ba. Kuma abin da nake so su sani, an jima kaɗan za su iya gani Adamu Baitan shi ma ya fito a wani role, negative role, ko kuma shi kuma Uncle Kabir ɗin ya fito a wani role na hankali.
Mm.
Tunda harkar nema ce. A kamar yadda ka tambaye ni cewa a wani role na fi so, ba wanda zai ce baya son role ɗin hankali. Gaskiya na fi son wannan. A ce in faɗakar, in zama nutsatstse, in aika da saƙonni na addini yadda mutane za su ilmantu, ni zai zame min sadakatul jariya ina gani.
Mm. Na'am.
Na sha faɗi ko a baya.
Mm. Na'am.
Na fi son role ɗin mutumin kirki. Africa TV ku kuka jawo ni kuka bani role ɗin nan na wannan. 'Yan kallo ku sani ba ni ba ne, Africa TV su suka bani role ɗin Uncle Kabir.
Gaskiya, gaskiya ne.
In short dai su ne Uncle Kabir ɗin.
Eh. Labarin shine Uncle Kabir.
Eh, labarin shi ne Uncle Kabir.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa.